Za ka ga ba su da kan gado. Ku lura da kisan da aka yi kwanan nan a Mangu a Filato. Eh? Babu inda za ka samu wannan cikin musulmi sai cikin arna. Wallahi matasanmu ƙarya suke yi, muna kallon su suna kashe ɗan adam mu ƙyale su, wallahi ba zai yiwu ba. Ba dai arewa ba, ba za a yi wannan ba a Kano. A ce baƙi dan ba musulmai ba ne su zo wucewa ta Kano ko ta Zaria ko ta Sokoto, matasanmu su kashe su, iyaye muna kallo, wallahi ba zai yiwu ba. Amma da yake shi arne da manyan da ƙananan ba mai hankali. An lura? Kuma wanda ya san ya kamata, suna kallo ana ƙona mutane, ana ƙona mota, ana kashe ɗan adam, ana datsar su da adda, ana ƙona su, ana yanke musu kai, suna kallo. Abu ne da aka yi kuma ana ɗaukar bidiyo. Kai malam, arne arne ne, arnanci kenan, zuciya ba kyau. Ba fa wasu 'yan ta'adda ba ne a daji, mutanen gari ne suka yi, ga kuma bidiyo. Kuma kaga suna yin abu mazansu da matansu. Mu yanzu duk rigimar da za a yi, in ka ga matanmu a ciki, ai mala an kai ƙarshe. Ba mu fata a ce ana abu ga matanmu ciki, ina ai daga kanmu ta tsaya a kanmu. Amma su fa duk abin da za a yi da su da matansu da yaransu ba natsuwa, ba kan gado. To tun da nan taro ne na arna, kuna gane sura abin, kaga ba hankali a wurin ko? Sai ga arnan nan na Makka suna tunkuɗa shi, suna bangaza shi, suna angaza shi zuwa inda za a kashe shi. Kowa yana tura shi, liyantaqimu min Muhammadin fi shakhsihi. Har ina ma da musulmi za su gane wannan karatun. Ramuwa suke so su yi akan annabi, mai laifin shine manzan Allah. Yanzu ba su samu daman kama annabi ba, amma sun kama almajirinsa. Kun banci wannan? Duk wanda yake jin haushin annabi Muhammad, wallahi kai ba zai raga maka ba. Duk munafuncinka da iya mu'amala, dan wani abin ba iya mu'amala ba ne, munafunci ne. Wallahi duk munafuncinka, in dai mutum bai san annabi Muhammad, wallahi bai kaunarka, wallahi ba zai kaunace ka ba. Gwargwadon kinsa da annabi, gwargwadon kinsa da kai, tunda kana tare da annabi, sai dai ka baro annabin ka dawo tare da shi. Amma in dai kana tare da annabi, kai mabiyin annabi ne, yadda bai son annabi haka bai kaunarka. Ka gama yan dabarunka, bai kaunarka dai. Ka gama dan munahuncin naka da dan tsalle-tsalle kamar kwado, bai dai kaunarka, kuma ba zai kaunace ka ba. Jama'a mun lura? Yanzu wannan kashe shi za a yi, amma bai musu komi ba, laifinsa ɗaya, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Haka wanda aka kashe sa a Mangu, wa ma naqamu minhum illa an yu'minu billahi. Laifin kenan. Kuma ka sani har gobe ba su canjawa. Shi yasa ba bari za su yi ba sai sun ji wuta, sai sun san cewa lallai za ku ɗau mataki, kamar yadda kaga ya faru tsakanin Iran da Isra'ila. Ai Isra'ila da Isra'ila suka tasa Falasɗinawa a gaba, Isra'ila ta kashe. Babu tausayi, dan babu tausayi a zuciyar Bayahude. Kisa suke, sun dagargaza gidaje, sun hana su abinci, sun hana su ruwan sha. To shi Allah haka yake, da Allah ya tashi ramawa sai ya sa su suka tsokano waɗanda suka fi ƙarfinsu. Ba haka aka yi ba? Duk gaban mu ya faru, kuma abin bai ɗau lokaci ba. Iran suna zaman zamansu, Isra'ila ta kawo musu hari, ta musu ɓarna, suka koma suna jin daɗi. Wai muna zargin za su mallaki makami mai linzami, muna zargi kawai, daga zargi na zai kawo mun hari. Kuma haka ya faru, muna zargi. Me ya biyo baya? Haba, da ita ma Iran ta fara, sai ga ihu ceasefire, ceasefire. Ba shi da ne faru ba? Aka dagargaza Tel Aviv, aka yi musu barna irin wadda baka zato. Allah ya ce inna minal mujrimina muntaqimun. Allah ya ce muna nan za mu yi ramuwar gayya akan mutanen banza. Idan Allah yana so ya ramuwa a kai, ya san wanda zai kawo ya ramuwa, ba zai gagari Allah ba. Jama'a mun gane wannan? Haka Allah yake sha'aninsa. Eh, ka doki wani, Allah ya haɗa ka da wanda ya fi ƙarfin ka yi me ya doke ka. So don haka nan Sa'idu ɗan Amir Yana kallon wulakancin da ake yi, kawai ana yi ne liyantakimu min Muhammadi, saboda su ramuwar gayya akan manzon Allah, fi shaksihi, wato a jikin wannan, wal yas'aru liqatlahum fi Badar, dan su samu ramawa mutanensu da aka kashe a faɗan Badar, bi qatlihi, idan sun kashe wannan. Walamma wasalat hadhihi aljumu'ul hashida, haka ne ko, bi asiriha ila al-makan al-mu'iddi li qatlihi. A lokacin da wannan taron dandazon mutane suka iso da ɗan bursunansu ilal makanil mu'iddi liqatlihi, zuwa ga wurin da aka tanada aka tattala don kashe shi. Wuri ne kawai da kaga an nufi wurin da kai to lahira ka nufa. An lura? Don haka da aka zo da shi a ɗaɗɗaure, aka kawo shi inda za a kashe shi. Wa kafal fata Sa'idu bin Amir al-Jumahi bi qamatihi al-mamduda. Nan ne Sa'idu dan Amir ya zauna da wannan tsawo nashi miƙaƙƙe, yutillu ala Khubayb. Shi ba wai iyayensa yake kallo ba kafirai, a'a, yana kallon wanda za a kashe. Iyayensa ne za su yi laifin. Shi matashi ne, baya daga cikin waɗanda suka isa su ce a yi ko a bari. Yadda kowa ya zo kallo shi ma ke zo kallo, amma shi da ya zo kallo hankalin shi ya koma kan wanda za a kashe, ya ga menene raddatu fi'il ɗinsa, menene reaction ɗinsa, me zai yi tun da kashe shi za a yi. To nan take tsaya, yutillu ala Khubayb, yana kallon Khubayb, wa huwa yuqaddamu ila khashabati sulbi, an kawo shi inda za a tsire shi, zuwa ga katakon da aka tanada domin a tsire shi. Wa sami'a sautahu thabital hadi'a, nan ne ya ji sautinsa tabbataccen sauti, sauti na tsantse, min khilali siyahin niswati wasu biyani. A lokacin da mutane, ka san ai wurin taro ba za a yi shiru ba, za ka yi ta jin hayaniya ko? A cikin wannan hayaniyar sai ji wani sauti na musamman na tsatse, sautin wanda za a kashe. Wa huwa ya ƙulu, mu ji wannan magana, roƙo zai yi ko? Zai roƙe su ƙyale shi. Ya ce in shi'tum an tatrukuni, ina roƙon alfarma, in kun so ku taimaka ku ƙyale ni, ba wai in ci gaba da rayuwa ba, a'a, arka'u raka'ataini qabla masra'i, in samu in yi sallah raka'a biyu kafin mutuwata, in kun ga zai yiwu faf'alu, ina neman wannan alfarma in gana da Ubangiji. Wane mutum kai, Allah ya baka daman yin qiyamul laili dare gaba ɗaya, ko ba haka ba? Idan kwanan mutum ya ƙare a lokacin zai ga value na time, zai ga mahimmancin lokaci. Amma yanzu ba musan mahimmancin lokaci ba, wasa muke da shi, musamman ga matasa. Ya ce ina roƙon alfarma a bani dama in yi raka'a biyu kafin mutuwata, ina so in zai yiwu a bani. Summa nazara ilaihi, sannan ya kalle shi, wa huwa yastaqbilul ka'aba, yanzu gashi an bashi daman ya fuskanci ɗakin Ka'aba, wa yusalli raka'ataini, yana sallah raka'a biyu. Shi fa yake ba da wannan labarin, ya ce ya li husnihima wa ya li tamamihima. Ya ce ina ma da kaga kyawun raka'a biyun nan, ina ma da kaga cikansu. Wasu irin raka'a biyu yayi na a zo a gani na gaske, sallar gaske ba a dungure ba, don akwai sallah akwai a dungure. Ina ma da kaga sallar, ina ma da kaga cikatta. Thumma ra'ahu yuqbilu ala zu'ama'il qaumi, a nan ne ya gan shi ya juyo zuwa ga jagororin Quraishu, wa huwa yaqulu, bayan ya gama raka'a biyun ya sallame, sai ya sake cewa wallahi laula an tadhunnu bi ko an tadhunnu anni aqaltu salata jaza'an min al-maut lastakthartu min as-salati. Yace wallahi ba dan kada ku yi zaton tsoron mutuwa yasa na tsawaita sallah ba, da na tsawaita sallar. Ganawa da Allah akwai daɗi. Eh? Ai kaga abin da yasa da yawa ba ma son sallah, daga mu har ƴaƴanmu muna kallon sallah a matsayin azaba. Sallar kallanta muke a matsayin azaba.
Matsayin wahala, bari in yi in huta. Amma da muna kallon sallah a matsayin dama ta ganawa da Ubangiji, da sallah ba za ta yi mana ainihin wahala ba. Shi yasa Allah ta'ala ya ce wa innaha lakabiratu, zai ce illa alal khashi'in. Sallah tana da wahala, tana da nauyi, Allah bai ɓoye ba, ya ce sai akan wanda suke da tsoron Allah. Idan ka ɗauki sallah a matsayin dama ta ganawa da Allah, na yara na conversation ko tattaunawa da Ubangiji, za ka ga sallah tana da sauƙi. Amma idan ka ɗauki sallah a matsayin azaba, ka yi ka huta, bari ka sallami Allah ka huta, kai ma ka samu a yi a huta, kamar yadda muke matsuwa a masallaci. Shi yasa muka koma ba mu da hali sai san a haɗa sallah. In liman bai haɗa sallah, mai ta zagin shi ko wai mutum bai san addini ba, amma yana zagin liman bai haɗa mai sallah ba. Idan liman ya haɗa sallah bai cancanta haɗa ba, aka je lahira ana dukan shi, za ka ƙwace shi? Za ka ƙwace shi? Mutum nawa don Allah yake zagin liman bai haɗa sallah ba? Ba haka muke ba? Tare da cewa babu wani dalili, haɗa sallan nan bai wuce al'ada ba, an koya mana al'ada ne, haka muka tashi muga ana yi. Duk wanda ka tambaya dalili na shari'a ba shi. Wannan haɗa sallar da muke da mun ga hadari a gware kuwa, da mun ga hadari mu haɗa sallah mu gudu gida, ko mu tsaya ma gefen masallaci muna gulma. Yanzu ma an ci gaba, a jikin masallacin in dai akwai mai shayi tun nan za mu ƙare muna gulma. Allah ya gyara zuciyarmu. Ba haka muke ba? Wannan ka kalle mu ka gani. So ya kamata tunanin mai canja game da sallah. Wannan fa nafila ya samu dama raka'a biyu kafin ya koma ga Allah. Ya ce ba dan kar ku yi mun zaton tsoro ba, jaza'an firgici na mutuwa da take gabana, ya ce lastakthartu min salati, da na yawaita sallah. Wannan darasi ne mai zaman kansa. Ya ce to amma yanzu gani, ku yi abin da za ku yi. Thumma shahida qaumahu bi ainai ra'sihi. Sa'idu dan Amir yana kallon iyayensa da idanunsa, wahum yumathiluna bi Khubaybin hayyan, suna tamthilun Khubaibu da ransa. An san menene tamthilu? Wato shine musula wanda annabi ya hana mu daddatsa mutum. Ko da yaƙi ake, annabi ya hana mu mu dadda. In ka je kaga an yi yaƙi, kaga gawa a wulaƙance, an sassari fuskarta, an fasa cikinta, an yi, to arne ne ya kisa. Amma musulmi baya mugun kisa ko yaƙi ake, domin annabi ya ce fa idza wa idza qataltum fa ahsinul qitla. Idan za ku yi kisa, annabi ya ce ku kyautata me kisan. Mu haka muke, duk abin da ka sani, ko a yaƙi muna da tarbiyya cikin yaƙi, ko a yaƙi muna da tarbiyyar yaƙi. To ya zo ya tadda ana wa Khubaibu musula, a ba wannan wuƙa, a ce je ka duba abin da ya ma a jikin shi ka farɗa. Wani ya sari hannu ya ɗauke naman hannun, wani ya sa wuƙa ya yanke naman bayansa, wani ya sa kaza ya datsa kaza, naman jikinsa suke ɓalla gaba-gaba. Naman mutum, kai gara a kashe mutum ya huta da a riƙa yankan naman shi mai gaba-gaba. Malam, ko allura ake tsira maka, allura dai ka duba in za a yi maka allura, ka ji kana taso da duk wata jarumtaka ka dan ka daure, dan ka sa akwai matsala yanzu yanzu nan. Idan za a yi ma allura, ba kana taso da ƙoƙarinka ba ne da dauriyarka, duk ka samu ka daure. Kuma idan an tsira maka allura sai ka san an tsira maka, ba wasa ba ne, da gaske ne allura fa. Amma a ce wuka, a ɗau wuka a datsi kafaɗan mutum, a cire naman kafaɗa, a cire naman ƙirji, a cire naman baya, a ɓalluri kaza, duk inda aka yanka jini zai mai zai biyo. Haka ake yankan namansa gaba-gaba. Kai malam, arne arne ne, kuma bai da wani suna da ya wuce arne, sunan shi kenan. To kaji, don haka nan yana kallo ana ainihin tamthilu na Kubaibu hayyan da ransa. Fa yaqta'una min jasadihi alqita'ata tiwal qita'a, suna yankansa gaba bayan gaba, a yanke kafa, a yanke gwiwa, a yanke hannu, a datsa can. Wahum yaquluna lahu. To kaga abin da yafi yankan ciwo, wannan abin shi yafi ciwo. Suna ce masa atuhibbu an yakuna Muhammadan makanaka wa anta najin. Suna cewa shin za ka so A ce Muhammadu muka kama. Ina faɗan abin da suka faɗa ne a karatu, mun gane ai. Yau ba a kiran sunan annabi haka nan kawai abin nan. Za ka so a ce Muhammadu muka kama, mai gidan naku, manzan naku, shi muka kama muke yankan naman jikinsa tsoka tsoka? Za ka so haka? Zai ma daɗi a ce kai ka tsira an kama annabi? Kai, wannan bakan magana ce, iyakar ƙarshen bakan magana. Muna ganewa? Duk inda bakan magana ta kai a gaya ma mutum, kai ko mahaifinka aka ce maka, za ka so a ce mahaifinka ne? Za ka so a ce haka? Ba za ka so a ce haka ba. To bare ana magana akan wa? Annabi Muhammad, wanda shi annabi da kake ji ana gaya maka, ana ma labarin annabi, wallahi babu mutum ɗaya cikin sahabbai face zai iya ba da komi nashi, dukiya da rai, dukiya da rai, akan a ceto manzan Allah. Muna ganewa? Dukiya da rai. Wannan kaga shi yasa ciwo in ya haɗu guda biyu sai dai ka ɗauki wanda Allah ya sa za ka iya ɗauka. Amma in kana neman baƙar magana, magana mara arziki, ita ce wannan. A tuhibbu an yakuna Muhammadan makanaka wa anta najin? Za ka so a ce Muhammadu ke cikin wannan hali, kai ko ka kuɓuta? Fa yaqulu waddima'u yanzifu minhu, sai ka ji ya ce jini na kwarara. Sai ya ce wallahi, ku duba amsa, ina rantsuwa da Allah, ma uhibbu an akuna aminan wadi'an fi ahli wa waladi. Wallahi ba zan so a ce ina gida zaune tattare da dukiyata, wato iyalina mata kenan da ‘ya'yana, wa anna Muhammadan yu'khazu bi shaukatin. Haka ne ko? A ce Muhammadu ƙaya ta soke shi. Ya ce wallahi ba zan so ina gida ba, in ma ƙaya za ta soki annabi, na yadda ƙayar ta soke ne ba dai ta soki annabi ba. Kaga yadda wannan yake? Haka duka sahabbai suke. Yadda wannan yake, haka duka sahabbai suke. Shi yasa matasa muka yi magana sai mu ce me matasa ko? Matasa, ku je ku san addini. Mafi yawa za a zo maka da ƙarerayi, a nuna maka cewa ga wasu mutane wai su ne suke son iyalan gidan annabi. Ba wanda yake wannan ƙarya kamar ɗan Shi'a. Wallahi duk duniya ba wanda ya kai sahabi son annabi, wallahi babu. Kuma yanda Allah ya zaɓi annabi Muhammad, haka Allah ya zaɓa masa abokan zama. Ana ganewa? Duk wanda kaga Allah ya haɗa annabi zama da shi, to shi ya dace. Idan da ni da kai aka haɗa da annabin, ba abin da za mu yi. An lura? Babu abin da za mu yi. Sahabban da su suka dace. Shi yasa Allah ya zaɓo annabin kuma ya zaɓo maiwa sahabbai. Ka duba wannan magana, ya ce wallahi ba buri na ba ne ina gida a zaune a ce manzon Allah wata ƙaya ta soki annabi. Ya ce ba na burin haka. Fayulawihu nasu bi aidihim fil fada. Kaga mutane suna ɗaga hannunsu a wannan fili, suna ɗaga hannunsu sama, wa ta'ala siyahuhum, ihunsu yana ɗaguwa, suna cewa aniktulu uktulu, ku kashe shi, ku kashe shi, haka suke faɗi. Ana ganewa? Sautin suna ɗagawa, suna cewa a kashe shi, a kashe shi. Thumma absara Sa'id ibn Amir Khubayban yarfa'u basarahu ila samai. Anan ne Sa'idu dan Amir ya ga Khubaibu. Lokacin da Khubaibu ya wannan addu'a, ya riga ya ga cewa ƙarfinsa ya ƙare, an fasa jikinsa ko ina, jininsa ya tsilale, abin da ya rage mai kawai ya cika lahira. An lura? Ko da hannunka ne yanke wata jijiya, in ba a yi sauri an yi magani ba, jini na iya karewa, mutum ya mai ya mutu. Ko ba haka ba? To bare wanda aka sara hannu, aka sara kafa, aka sara kafada, aka ji man rauni can, aka ji man rauni can. To da ya ga ya kusa mutuwa, sai ya ɗaga hannunsa sama, ko ya ɗaga idansa sama, shine yarfa'u basarahu ila sama, ya ɗaga idansa sama min fauqi khashabatin salbi, cikin wannan Katako da aka aje shi na tsirewa. Wa yaqulu, yana cewa: Allahumma ahsihim adadan, ya Allah kai musu mummunan kisa. An lura gaba ɗayansu, ya Allah ka tarkata su, ka yi ramuwar gayya a kansu, shine ahsihim, ka gama da su gaba ɗaya. Wa qatulhum badadan, ya Allah ka kashe su qatlu ibada, ka ci a ƙasa, kisan ƙare dangi shine badadan. Ya Allah ka yi musu kisan ƙare dangi. Wala tughadir minhum ahadan, ya Allah kafiran nan kar ka ƙyale kowa a ciki. Wannan addu'a malam wanda aka yi mai ita ya shiga uku, bare addu'a daga waliyin Allah. An lura, waliyin gaske ya musu mummuna addu'a. Thumma lafaza anfasahu al-akhira, nan ne ya fitar da numfashinsa na ƙarshe, ya cika kenan. Wa bihi ma lam yastati ahadun ihsa'ahu, jikinsa akwai sara da sukan da ba mai iya kirgawa, min darabati siyufi, na saran takobi, wa ta'anati rimahi, da kuma sukan mashi. Mashi shine dogon nan ko? Idan kana da mashi za a ce je ka soki inda ya ma, wani ya soki fuskar shi, wani ya soki wuyansa, wani ya soki bayansa, wani ya soki cikinsa. Inda ka ga dama an baka dama je ka caka. Me wanda yake da takobi kuma an ba shi dama ya farɗi inda yake so, ya sari inda ya ga dama. Haka suka mai kaca-kaca. Laifinsa kawai yana tare da Annabi Muhammad. Kun gane laifin? Yana tare da wa? Yana tare da Annabi. Wannan ƙiyayya da ka gani kafirai suke wa Annabi, to mu gadatta muka yi. Shi yasa idan kana hawa midiya ciwon zuciya zai kama ka, musamman kafiran kudancin ƙasar nan, ka hada ma na arewacin, wasu ba su ma taɓa yin rayuwa da musulmi ba, an sa musu ƙiyayyen mu ne wallahi a zuciya, ba su san mu ba. Ba nan da ke ba ku labarin wata 'yar menene kuke cewa masu ɗan kayan nan in sun gama jami'a, menene corpers ko 'yan bautar ƙasa. Yawwa, to wata 'yan bautar ƙasa ihu take tana kuka, an kawo ta arewa za ta yi bautar ƙasa, ta shiga uku, za a kai ta wajen mugaye, ta shiga balbalin bala'i, wayyo Allah, tai aka yi yadda za a yi a canja mata, abin ya ƙi canjuwa, dole sai ta zo. Sai ga ta a cikin jihohi daga cikin jihohin arewa, tana zuwa ta sauka a wani ƙauye aka kai ta za ta karantar da karatu a makaranta. Sai ta ce a nemo mata haya. Mutanen garin suka ce mata in dai inda za ta zauna ne ga ɗaki ta zauna kyauta har ta koma. Nan ta fara sanin waye musulmi. Ba wanda ya karɓi kwabanta, aka ba ta gidan zama. Abinci fa in dai za ki iya cin abincin mu gashi. Har ta koma garinsu ba ta ga wani abin da za ta faɗa ba mummuna a wajen musulmi. Sai ta koma ita ke musu bayanin duk abin da aka faɗa. Shafi ma ta buɗe a kafafen sadarwa tana bayani akan waye ɗan arewa. Ita tana magana ne akan ma waye ɗan arewa. Don haka abin da ake da shi na misconception kuke cewa ko misconception ne ko menene wani dai turanci da kuke bugawa, wato murɗaɗɗiyar fahimta da ake da shi akan arewa, sai take ƙoƙarin kaudawa mutanenta. Amma in ka shiga comment section, waɗanda ba su sani bai da suke ƙalubalantar ta suna zaginta, tambaya take musu cewa kun je arewa? To ku je arewa. Jama'a muna ganewa? Sannan ta yi sharing ne kuke cewa experience ɗinta da arewa. So wannan ƙiyayyar da ake mana propaganda ce. Yanzu misali a nuno a ƙasashen, misali ƙasashen Yamurai suna harbin shanun Fulani, ƙiyayyarsu da Fulanin ta kai shanu fa dabba, kana bin dabba da bindiga kana harbi. Dabba mai taimaka, me ma dabba ta sani? An lura, ƙiyayya ne da masu shanu. Ko jiyan nan ina ganin shanu da aka sa musu magani suka mutu a gona a nan jihar Benue, ɗaruruwan shanu, saboda ƙiyayya da masu shanu. Jiya ake tattaunawa, na kalli bidiyo da wasu Fulani, hada dattijo wanda babu sauran baƙin gashi a fuskarsa, dattijo Shi ma a Benue aka haife shi, ko ba Fulatani ne. An ce an hana su noma. Wallahi mafi yawan abin da ake faɗa akan Benue nan da yawa ƙarya ne. Rigima ce tsakaninsu yasu yasu. Idan wani ɓangare ya kashe wani ɓangare, sai a ce Fulani ne. Ana dama can akwai rigima tsakanin wannan da wannan mutanen ɗan wurin. To amma da yake suna da ƙiyayya da mu, ka duba abin da ya faru. Mutanenmu guda biyu fa, yaran mota, daga mota, motar BUA ko motar Dangote ce ta yi fakin, saboda an ce ba a wucewa in dare ya yi, sai ya fakin gari ya waye su wuce. Sai ya ce wa yaran shi su je cikin gari su siyo abinci a Benue fa, su shiga kasuwa su yi musu abinci. Sai dai labari ya zo mushi mutanen nan sun kama wa'annan 'yan arewan musulmai 'yan Kano, sun musu gunduwa gunduwa, an datsa kai, an datsa nan, sun musu gunduwa gunduwa. Da abin ya zama rigima, aka yi ta roƙon cewa a binne su a can Benue ɗin saboda kada a kawo gawansu a gani. An ce daga cikinsu hada ɗan gidan Sheikh Ibrahim Khalil na Kano, akwai ɗansa ɗaya. Abin sai da gwamnan ya shigo aka ɗauki gawan yaran nan a jirgin sama aka kai Kano. Shine ko ga gwamna da manyan mutane aka zo aka mai yaran nan sallah. Idan da su ne a Kano, a ce mutanen Benue guda biyu sun je Kano an musu gunduwa gunduwa, har yanzu da Turawa suna magana. Turawa da 'yan iskan human rights suna ta magana. Amma ka duba ka me suka yi, me ya laifin? To mu musulmai Allah ya yi mu da tolerance, muna haƙuri. Ba inda za ka je, ka je Zaria wuraren Wusasa, ka ga yadda waɗanda ba musulmi ba suke zaune lafiya. Idan ka ji an tara hanya an kashe mutum, wuri ne da arna suke da ƙarfi. Ban taɓa jin a Kano ko a Jigawa ko a Sokoto ko a Zamfara an tara hanya ana kashe matafiya ba, ba taɓa yi ba, sai dai a Filato. Sai dai a Filato. In ka ji an tara matafiya an kashe mutum, a Filato ne, a Benue ne. Amma a wuraren mu ba ma yi. Kuma wallahi yaran mu, ko wani ya ce zai yi haka, ƙaryarsa ta sha ƙarya, domin iyaye ba za su bashi ba. Kuma mu ba ɗabi'a mu bace wannan. Ko da wani ya maka laifi a wani wuri, to baka ramawa kan wani, tunda Allah ya ce wala taziru waziratun wizra ukhra. Don haka wannan abin da muke karantawa a tarihi ya nuna maka tarihi ne yake maimaita me kansa. Mu an saba yi mana, kuma ba yau aka fara ba, kuma bai hana addinin ya ci gaba ba. Hatta masu wa'azi ko ka karanta suratu Ali Imran, akwai aya na nan: innal ladhina yakfuruna bi ayati llahi wa yaqtuluna nabiyyina bighairi haqqin wa yaqtuluna alladhina ya'muruna bil qisti minan nasi fabashshirhum bi azabin alim. Haka wannan aya ta sarraha ana kashe masu wa'azi. Ko a cikin suratu Yasin Allah ce muka tura musu manzanni, fa'azzazna bi thalithin faqalu inna ilaikum mursalun. So ba yau aka fara kashe mai wa'azi ba, ko a kashe wani dan yana addini, ba yau ba ne. Mutanen da qutila ashabul ukhdud annari zatil waqud idhum alaiha qu'ud, duka wannan tarihi ne da Qur'ani ya hakaito na wasu kafirai da suke kashe wasu mutane ba dan komi ba sai domin la ilaha illallah. Ba yau aka fara ba, kuma ba bari za a yi ba, kuma addinin yana ci gaba. Alhamdulillah, na karanci wani, na saurari wani shiri da aka yi a bana. Farko dai a cikin shekara 10 zuwa 15 suka ce fastest growing religion shine Islam. Addinin da ya fi kowane saurin hauhawa shine musulunci. A wannan shekara, ko shekara ɗaya ne ko shekara 5 ne, wato shekaru kaɗan, duniya gaba ɗaya an samu ƙarin mutum miliyan 350 da suka shiga musulunci. Mutum miliyan 350 da wato musulunci ya ƙaru da mutum miliyan 350 a kan ƙirgen shi da aka sani a baya. Don haka ana hasashen in the next 15 years, shekara 15 da suke zuwa, musulunci zai fi kowace mutane yawan mabiya. Kaga wannan alhamdulillah. A zage mu, a yi mana ƙarya, a ce mu 'yan ta'adda ne. Ai yanzu ba komi a gabana sai me? Ba wannan ba ne?
Kuma abin da muke ba duniya yanzu tana kallon mu ba? Menene abin da muka ɓoye? Abin da muke faɗa menene bai faru ba wanda muka hakaito har ma mun bar wasu. Idan labarin ta'addanci ne, ba kwanan nan aka yi a jihar Edo ba, da rana tsaka hada mace tana ɗaukan dutse tana buga mutum daga ya zo wucewa garinka, daga wani wanda ba ɗan garinka ba ya zo wucewa, ka daddatsa shi, ka ƙona shi da wuta. Wannan wani irin hauka ne? Mun dai duk abin da ya faru, abin ba yau ake yi ba, ba jiya ba. To waɗannan su ne iyayen wannan da suka yi makobaibu haka, su ne iyayen na yau. Ko ba haka ba? Wayannan na yau zuciyar ce suka ɗauko daga iyayensu na baya kafirai. So jama'a, yanzu dai abin da ya faru ya faru ko? Idan Allah ya raya mu zuwa rana ita yau, za mu ji shi kuma Khubaibu da ya kalli iyayensa sun yi wannan ta'addanci wanda shi bai sa hannu ba, amma a gaban shi aka yi yana kallo, menene matakin da ya ɗauka? Rana ita yau insha Allah za mu ji. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Su kashe yaro, su kashe jinjiri, sai da suka kashe jinjiri.